A gurguje dai, ana tsaka da wannan masifar, yanzu nan update ɗin Khadija ya fita. Na yi
Tun da na zo na ya faɗa ban yi ba binai sai aka kama ni, bawan Allah. Masu zagin malamai ba a kama su, ballantana ni.
An bankaɗo tsiraicin Khadija Mai Numfashi. Hassan Makeup ya ƙaryata kama shi da Hisba ke shirin yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an bankaɗo bidiyon Khadija Mai Numfashi a halin yanzu. Wannan fayafayen bidiyoyi dai suna can a cikin intanet sai yawo suke yi. Wannan labari da ya fito ne daga bakin Khadija Mai Bakin Kiss, inda ita ne ta fara bankaɗo wannan asiri, inda ta ce duk wanda yake son ya ga waɗannan bidiyoyi to lalle ya je ya same ta a DM ɗinta na WhatsApp, za ta tura masa. To sai dai kuma wannan sahihancin magana babu ita, saboda ita kaɗai ne ta fito ta yi wannan magana. Wato dai a taƙaice, Khadija Mai Bakin Kiss ita ne kaɗai ta yi maganan bankaɗo tsiraicin Khadija Mai Numfashi, wanda hakan ne ya saka mutane suka shiga zulumi kan anya Khadija Mai Bakin Kiss gaskiya ta faɗa. To masu sauraro, me ra'ayinku game da wannan abun? Ku rubuta mana a comment section. Gashi dai sai ku ji daga bakin Khadija Mai Bakin Kiss, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A gurguje dai, ana tsaka da wannan masifar, yanzu nan update ɗin Khadija ya fita. Na yi mamakin ta yadda update ɗin Khadija ya fita duk kamun kanki. Duk wanda bai ga update ɗin Khadija ba, yanzu nan ya ɗau lamba ga ta nan akan account ɗina na TikTok, ya mun magana ta WhatsApp, ya biya ni in tura mai. Update ya fita, guri ya sha wuta, guri ya ɗau harama. Kana danna masa sigari wuta ce ta tashi. Ni ai update suna nan sun fi guda 20 lif ɗin nan da kuka ji na yi. Yau ne ranar da zan warwara na yi. Ya ake cewa idan kaya suka daɗe a hannunka za ka yi gwanjen su? Ku tuna min yadda ake cewa. A eh, zan yi me ake cewa, zan fitar da su. Kowa ya zo yanzu nan, kana biya na zan tura maka. Amma ga na wannan yar hau ɗin nan, ita ma ya fito, guri ya sha wuta, ta wangale na maza biyu suna kirar ma da kin yi asara. A gurguje dai, duk wanda yake so ya ga bidiyon da Hassan Makeup ya wa budurwar da ta je wajen shi a hotel, guri ya fito mata, shi kuma ya faka ya mata bidiyo, ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok, ka ɗauka kai min magana ta WhatsApp, ka biya ni in tura maka. Za ka ga bidiyon da Hassan Makeup ya faki guri ya galla wa celebritan fim da suka je gurinsa kai ziyara. An so fara ta buɗe babban fara ya zabga mata bidiyo, guri ya sha wuta. Haka Hassan Makeup ya ɗauko shi, gashi nan guri ya ƙato ya haka. Eh, tabbas na san ni mace ce, kuma na tabbatar wata ran ni uwa ce, amma ba zai yi dan daudu butulin Allah ya zage ni a ce ban rama ba. Da ne mai bidiyo, wallahi ba ne mai bidiyo wai dan mi faɗa ba ne da shi a midiya. Na yi bidiyo ne domin raha, ina tsokanar shi, ba wai ne mai bidiyo ba ne domin zagi. Amma har idan ya mai da abin faɗa, wallahi ya min zagi ɗaya, ɗan luwaɗi mai cutar kanjamau wanda ya ɗauko ta kashinsa a za aka zare ta asibitin Murtala aka yi mai da shan roba, idan ya zage ni wallahi ko zai mun in koma inda na fito sai na rama. Wallahi na tabbatar ni uwa ce wata ran, amma na tabbatar da cewar ba zan taɓa yadda kare da ƙiƙi jahili mai ɗoyin gaba ba ɗan ɗau. Ni Khadija ya shila yan raba daidai dambu. Nan gani nan bari sadakin agalawa, ba gaba da gaba ba ko ta baya sai dai zamba wallahi. Da zo garinku da ciku da yaƙi, yarinya ya shila. Kin zaɓi ni, kin inganta, ki aure ni. Allah sarki yan uwana masu ƙaunata. Allah sarki yan uwana, duk duniya ina alfahari da yan uwana. Sarki yan uwana, ina mai miƙo ai tsakani da ku. Kai, Dija mai masoya da yawa, ya Ubangiji Allah ka bar Dija da masoyanta. Ya shila yan rama daidai dambu. Yarinya mai makiya da yawa, ni daga ta karuwai da yan daudu. Dan gari nan bari sadakin agalawa karuwai.
To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup ya ƙaryata kama shi da ake ta yama ɗiɗi a gari kan cewa Hisba na shirin yi. Hassan Makeup dai ya mayarwa wanda ya fara bada wannan labari martani a TikTok, inda ya ce ƙarya ne, babu wanda ke shirin kama shi, sannan kuma yana nan daram a Kano sai ya yi kwana 10 cir sannan ya koma Nijar. Hassan Makeup dai zuwansa ya tada ƙura a TikTok, inda 'yan matan TikTok gaba ɗaya suka fara zuwa gaishe shi da kuma yi masa marhaba da shigowa. Sai dai kuma 'yan matan TikTok ɗin kamar su Murja Kunya da Khadija Mai Bakin Kiss ba su ji daɗin hakan ba, wanda a halin yanzu suna can suna ta faɗa tare. Wanda daga bisani kuma a halin yanzu Hassan Makeup dai ya ce yana nan da kan bakarsa sai ya kwana 10 a Kano kafin ya koma Nijar.
To ma sauraro, ga nan dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kano ta jaddada ƙudurinta da aniyarta na kama Hassan Makeup, matashin nan dan TikTok wanda aka hange shi ya shiga Najeriya, jihar Kano a wannan makon. Ta bakin mataimakin babban hukumar ta Hizba, wato Dr. Mujahideen, ya tabbatar da cewar Hizba tana kan ƙudurinta kuma insha Allahu zai shiga hannunsu. Kuma wannan ya biyo bayan hangen Hassan Makeup da aka yi ya shigo Najeriya tare da shiga jihar Kano a cikin wannan makon. Kazalika Dr. Mujahideen ya ƙara da bayyana cewar wani matashi yanzu haka ya shiga hannunsu wanda ake zargin sa da haɗa group group tare da buƙatar 'yan mata su tura masa bidiyon tsaraicin su, yana turawa maza da mata masu buƙata da yake haɗa su tare da tallata wa duniya. Ga mai buƙata da mazan har matan sai ya haɗa su. Inda yanzu aka bayan shigarsa hannu tuni ya fara bayyana wasu daga cikin mutanen da ya haɗa wannan harƙalla da su, inda Mujahideen ya bayyana cewar har da wasu manyan mutane a ciki.
Yau ma cikin ikon Allah zaratan mu Allah ya ba su dama, Allah ya ba su nasara.
Bai mashin kumiya. Baka mashin kumiya kai.
Sa suka riski wani matashi wanda an kama kukansa, wanda babban abin takaici yana amfani da groups, ya buɗe groups wanda na Da groups wanda yake kaurici da su, wanda yake sa yara suna tura masa tsiraicin su.
Daga Nijar.
Idan sun tura mai tsiraicin su, haka zai dinga tura ban sha'awa, namiji ko mace, wanda da ƙarshe sai dinga haɗa su ana fasikanci, ana abin da bai kamata ba. Wannan matashi Allah ya ba mu sa'a ya shigo hannu, kuma ya fara nuna mana waɗanda suke waɗannan abubuwa da su, manyan mutane da wanda suke attajirai da waɗanda suke manyan mata da waɗanda suke yara. Da alhamdulillah yanzu muna ta bincike, muna faɗaɗawa, wanda anan muke kira da Waya ko ka ba aiki waya, lallai ka dinga duba.
Wayyo Allah, ƙarya. Bana zage ka ba dan a samu abin da zan ce a ce tun da na zo na ya faɗa ban yi ba binai za a kama ni bawan Allah. Masu zagin malamai ba a kama su ballantana ni binai da za a kama ni. To tsaya ku shiga jama'a masu kira na kan wanda ya sake kira na. Wannan bawan Allah da yake faɗin wannan zancen ƙarya ce yake. Kun ga gani a ganin Katsina yanzu yanzu ne na zo ga kayan ina nan. Ƙarya ce yake, ƙarya ce yake. Aka kama ni binai to binai mu ko shiga kuka na yi ko kuma zuba wani abu na yi wanda ba shi kenan ba. Wallahi ƙarya ce yake. Allah ya isa tsakani da kai, Allah ya isa tsakani da kai da kasa ake kira na, ake kira na ana tada mu hankali. Allah ya isa tsakani da kai, ban yahe maka ba sai an jima ban na zagin ka. Allah ya isa tsakani da kai kawai.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa an bankaɗo faifan bidiyon tsiraicin Khadija mai numfashi, wanda wannan labari dai daga bakin Khadija mai bakin kiss ne ya fito. Sai dai kuma mutane suna ta kokwanto kan wannan lamari. Shin da gasken ne ko kuma ƙarya take, wanda hakan ne kaɗai zai tabbatar da gaskiyar abin da ke faruwa, wato in an bincika an yi tsanantan bincike. Kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup ya karyata kama shi da Hisba ke shirin yi, inda ya ce duk wannan labarun da ake bayarwa ƙaryar banza ne, saboda shi yana nan daram a Kano kuma sai ya yi kwana 10 cir kafin ya koma Nijar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.